Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga nan tashar Haske wadda take birnin Al-Khurtum, ƙasar Sudan, za mu gabatar muku takaitaccen labarun siyasa da na kasuwanci da labarun motsa jiki. Marhaba da ku. Congress na ƙasar Amerika ya maido wa ƙasar Sudan makariyar shugabanci. Sarkin Ministoci Dr. Abdullah Hamdok ya gama ƙare ziyararsa da ya yi ƙasar Djibouti. Magabatan ƙasar Sudan sun tsaye da shigowar duka mutane wanda suke zuwa daga ƙasashen England da Holanda kuma da ƙasar Kudun Afirka. Kuma dalilin da ya sa aka yanke wannan ra'ayin domin yaduwar coronavirus a wa'annan ƙasashen. Sojojin ƙasar Sudan sun yi ƙasa-ƙasa da gurare guda biyu na wata jama'a 'yan ta'adda masu bindiga na ƙasar Ethiopia, sannan kuma sun ci gaba akan hanyar ƙwaco kowanne ɓangare na ƙasa daga gurbin wannan jama'ar. Lajnar Nabil Adib ta saurari shaidun Yasir Al'ata game da wannan matsalar ta tarwatsa zaman mutane da suka yi a gaban gidan jagoranci. Bayan mun gabatar muku takaitaccen labarun siyasa, za mu koma mu gabatar labarun kasuwanci da labarun motsa jiki. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Jine ya ci gaba da saukarsa a jeransu da dolar bayan wasu awanni kaɗan da 'yantata makamashai. Kuma daga labaranmu na motsa jiki, ƙungiyar Al'amal ta wasan ƙwallon ƙafa ta birnin Atbara a yau suna da wani gagarumin wasa da za su yi tare da ƙungiyar Salitas ta ƙasar Burkina Faso. Lignar gasa ta wasan ƙwallon ƙafa a jiya sun ƙare wani shirye-shirye da za a yi na wani liga sabuwa mai suna Al-Mumtaz. Ƙungiyoyin Al-Mirrikh da Al-Hilal na wasan ƙwallon ƙafa a yau za su yi tirenin 'yan ƙarshe na wani wasa da za su yi a gasar da ake tsakanin ƙungiyoyi na wasan ƙwallon ƙafa na Afirka mai suna Africa Champions League. Ƙungiyar Al-Mirrikh in za ta yi wasa da Anemba na ƙasar Najeriya, kuma ƙungiyar Hilal za ta yi wasa da Ashanti Kotoko na ƙasar Ghana, kuma wasan za su yi a filin wasan ƙwallon ƙafa mai suna Baba Yara na birnin Accra. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen takaitaccen labarun namu na ranar yau. Mun yi godiyar kasancewa da ku tare da mu, sai mun gamu.